Koriya ta Arewa ta nuna ɓacin rai da harbi na gargaɗi da aka yi akan iyakarta da Koriya ta Kudu. Shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa sabon jakadan Amurka a Indiya. Iyaye da mutanen da Hamas ke tsare da su a Gaza sun buƙaci gaggauta tsagaita wuta. Koriya ta Arewa ta zargi makwabciyarta Koriya ta Kudu da neman tsokanar faɗa a yau Asabar, bayan da ta ce an nufi sojojinta da harbin wato bindiga na gargaɗi a kusa da kan iyakar ƙasashen biyu a wannan makon. Lamarin ya faru ne yayin da sojojin Koriya ta Arewa suka tsallaka iyaka zuwa Koriya ta Kudu, a cewar sojojin na Koriya ta Kudu. Babban hafsan sojin Koriya ta Kudu ya tabbatar da cewa sojojin sun harbi na gargaɗi. Babu dai wani rauni ko jikkata ko kaya da aka lalata a sakamakon harbin na gargaɗi. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi kiran yin garan bawul ga tsarin tallafin jin daɗi da walwalar al'umma da gwamnati ke kashe makudan kuɗaɗe, yayin da waje guda ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙarin haraji ga matsakaitan kamfanoni ba. Kalaman shugaban gwamnatin wanda ya yi a taron jam'iyyarsa ta CDU a jihar Lower Saxony a yau Asabar na iya share fagen takaddama da ƙawancen jam'iyyu da ke cikin gwamnatinsa, musamman jam'iyyar SPD. Tun da farko dai ƙawancen gwamnatin sun amince da yin gyara ga tsarin inshora kan walwalar jama'a wanda ya ƙunshi tsarin lafiya da fansho da tallafi ga waɗanda ba su da aiki. Kwaskwarimar da ta biyo bayan tsadar rayuwa da kuma gibi a kasafin kuɗin gwamnati. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai naɗa Sergio Gor a matsayin sabon jakadan Amurka a ƙasar India. Gore, wanda yana ɗaya daga cikin na hannun daman Trump, wanda kuma a yanzu yake riƙe da mukami a fadar shugaban ƙasar, zai sa ido kan tsamin dangantaka tsakanin Amurka da India. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu kan ƙarin haraji da Trump ya yi kan kayayyakin India, wanda zai fara aiki daga mako mai zuwa. Trump ya tabbatar da cewa Gore zai kasance jakada na musamman akan al'amuran kudancin Asiya. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Dangi da iyalan 'yan Isra'ila da Hamas ke tsare da su a Gaza kusan shekaru 2 a yanzu sun buƙaci gaggauta tsagaita wuta, inda suka ce farmakin da sojojin Isra'ila ke shirin afkawa a Gaza na iya janyo asarar rayukan 'ya'yan nasu. Suka ce yau tsawon kwanaki 687 kenan 'ya'yansu na tsare a Gaza. Idan Netanyahu ya amince da wannan buƙata, zai fara tattaunawa don samun mafita. A ranar Litinin ta gabata ce dai Hamas ta sanar cewa ta baiwa masu gabatar da masu shiga tsakani a tattaunawar da ake yi martaninta na tsagaita wuta. Makarantun gwamnati a faɗin El Salvador sun fara aiwatar da sabon tsauraran dokokin ladabtarwa wanda zai tilasta ɗalibai yin aski irin na soji da sanya kaya iri ɗaya da kuma yin gaisuwa ta girmamawa ga malamai. Wasu ƙungiyoyin malaman dai sun sauƙi matakin da cewa an mai da tsarin ilimi tamkar soji. Sannan wato sai dai gwamnatin ta shugaba Nayib Bukele ta kare matakan da cewa suna da mahimmanci wajen tabbatar da da'a a cikin ajujuwa. To ƙarshen labarin duniya kenan, sai kuma shirye-shirye da muke ɗauke da su. Ai sauraro.
DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkamu da wannan maraice cikin wannan shiri na ra'ayin malamai wanda ke kawo muku batutuwa da kan ɗauki hankali cikin mako daga sassa daban-daban na duniya, musamman ma waɗanda suka shafi ƙasashenmu na Afirka. Shirin wannan makon zai dubi matsalar ambaliyar ruwa da 'yan tsakanin nan ke tsananin ta'adi musamman a tarayyar Najeriya. Kuma kafin yanzu ma masana yanayi da hukumomi waɗanda ke kula da yanayin a Najeriya sun ja hankali a game da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wannan shekara. Matsalar da ma tuni ta fara haddasa barna mai yawa a sassan Najeriya daban-daban sakamakon ruwan sama da ake shatatawa kamar da bakin masaki. Kuma a kwana-kwanan nan ma bayanan da ke shigowa a yanzu-yanzu na nuna cewa hukumar kula da yanayi a Najeriya tana cewa ana iya samun ruwa a ƙarshen makon nan cikin waɗannan kwanaki kenan, babu ƙaƙƙautawa. To shin waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin kare yawan ta'adin da ibtila'in ambaliyar ruwa ke haifarwa? Sannan me ke wato su jama'a daga nasu ɓangaren ya kamata a ce suna yi a saboda kan da garki alal misali akan wannan matsala?
Domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyato baƙi waɗanda suka haɗa da Profesa Adamu Idris Tanko, masani kan yanayin ƙasa kuma shugaban jami'ar Baba Ahmed da ke a Kano a tarayyar Najeriya. Akwai ma Profesa Awal Faruk Abdulsalam, wanda ƙwararre ne kan harkoki da suka shafi sauyin yanayi kuma malami da ke koyarwa a jami'ar jihar Kaduna. Sannan muna tare da Abdullahi Tanko Yakasai, babban mai baiwa shugaban Najeriya Bola Tinubu shawara kenan akan al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. Malamai, barkanku da shigowa cikin wannan shiri namu na ra'ayin malamai.
Assalamu alaikum, na fata mun wani lafiya.
Lafiya alhamdulillah. To idan za mu fara da Profesa Adamu Idris Tanko, daga wajen kuku masana muhalli kun yi ittifaƙin cewa sauyin yanayi na daga cikin dalilai kuma musabbabin irin matsaloli kamar ambaliyar nan da ake gani. Kamar babu wasu matakai ne haka da mutane ya kamata a ce su sani ta yadda za su iya taimakawa wajen kaucewa matsalolin nan na muhalli da ake gani?
To, alhamdulillahi, wato irin waɗannan matsaloli na ambaliyar ruwa yadda aka danganta shi da sauyin yanayi ba abu ne da za a ce yau mutane a kalilan ba ko na ƙasa ɗaya ko na wani yanki ɗaya na duniya sun ɗauka. Domin matsalar sauyin yanayi matsala ce ta duniya gaba ɗaya. Abin da ake yi a Najeriya ba wai zai zama na cewa kawai a Najeriya zai shafa ba. Wasu matsalolin da muke samu a Najeriya matsaloli ne da ƙasashe kusan manya na ƙasashen duniya suka haifar. To kaga ba abu ne da za a ce a jama'ar Najeriya ku yi kaza ba. Sai dai za mu ce jama'ar Najeriya kuma ku yi kaza domin ya zama na cewa mu ma ba a bar mu a baya ba, da kowa ake ƙoƙarin ya yi wani abu shi ma ce ya yi nasa gudunmawar kuma ya yi hoɓɓasa. Amma yadda ake ta batutuwa cikin shekarun nan, za ka ga gwamnatance da hukumomi na ƙasashe daban-daban yadda ake aka raja'a ana magana akan shi sauyin yanayi abu ne da gaskiya yana da muhimmanci ya zama da cewa kowa yana yi kuma ana yi tare, kusan ba wanda aka bari a baya. To wannan dai su ne abubuwan da ake, amma irin waɗannan matsaloli, misali ka ɗauki guda ɗaya, matsalar ambaliyar ruwa, matsala ce da dama akwai ta kuma an sami ta ƙara ta'azzara cikin 'yan shekarun nan da ba su jima ba.
Na'am. Wani abu, Profesa, da ake gani a wasu lokutan shine wato tsarin yanayi na ƙasa ko garuruwa haka, wato town planning da hukumomi kan iya yi, misali wajen samun manyan hanyoyi na ruwa. Ba a ganin kamar akwai sakaci daga ɓangaren gwamnatoci na rashin samar da tsari mai inganci da ke iya rage ko ma hana ambaliyar da ke haddasa barna mai yawa da ake gani ɗin nan?
Eh, shi ma da alaƙa da haka. Idan ka ɗauki irin ambaliya da ake samu a cikin gari kenan. Amma yanzu idan ka ɗauki irin ambaliyar da ake da kai magana wajen gabatarwa. Ambaliya ce da misali manya-manyan hanyoyin ruwa suka samar. Misali kamar kogin Benue gaba ɗayansa. Kaga shi ya shigo da ruwan da ya fito ya shigo cikin Adamawa, wanda za ka ga a cikin makwantar ruwan gaba ɗaya na wanda za a kira basin ɗin Niger gaba ɗaya abin ya shafa. To kaga ba abu ne da za a ce kawai a batu na cikin gari ba. A'a, akwai wannan yawan ruwan yaushe ya zo. Yanzu kamar mu da muke nan a Najeriya, a bana ana ganin cewa an sami yanayin da farkon damuna gaskiya bai saka sosai ba. So sai yanzu ruwan yake zuwa kusan da yawa ba kamar yadda aka fara aka saba samu.
Haka.
To wannan shine yasa ruwan da ake samu a bana ya fi ƙarfin duka iyaka magudanar ruwan da muke da su. Misali idan ka ɗauki wannan na River Niger, ka ɗauki River Benue, dukkansu iyaka magudanar ruwan da muke da su Ruwan da yake sauka ya fi ƙarfinsu fiye da ya fi ƙarfinsu. Wannan shi ne abin da ke haifar da wannan yanayin da yanzu muke fama da shi.
Na'am, daura da wannan, Profesa, akwai batu na karanci kuma rashin yashe koguna haka manya irin River Benue ɗin da ka ba da misali a yankin Adamawa, inda aka ga barna a baya-bayan nan. Kamar me yasa ba a iya maganta waɗannan matsalolin da ake samu shekara-shekara, musamman rashin yashe waɗannan abubuwan shine galibi mutane ke kokawa? Wannan ba kwa ganin na daga ciki haka?
To, a yashe manyan koguna gaskiya ba abu ne masu sauƙi ba. Yashe manyan koguna, za ka gaban da manyan ƙasashen duniya babu wata ƙasa za ta iya bugu ce yau ta shiga yashe manyan koguna irin kamar River Niger da Benue. Domin ba kogi ne da yake ɗaukewa ba a duk wani lokaci. A'a, kogi ne da yake gudana a kori yaushe, cikin duka shekarun nan ana samun gudanarsa. To kaga ba abu ne za ka ce a lokaci ɗaya an sami yanayin da za a ce an yashe ba. To wannan dai gaskiya yana da wahala da za a ce za an yashe. Domin idan yanzu ka ɗauki misali ka ce ma yadda muke da channel-channel na ban ruwan rani, shi kanshi ba hukumomi ba sa iya wani tsari na yashewa. To waɗannan dai gaskiya batun yasa ba abu ne mai sauƙi ba.
Na'am.
Kuma ba ni tsammani akwai wata ƙasa irin ƙasashe masu tasowa da za su ce maka gaskiya yanzu suna iya yashi a magudanar ruwansu. Yana da bambanci da irin yadda za ku gani misali a nan Turai, yadda za ka ga an gine duka magudanar ruwa manya. Idan ka ɗauki manyan magudanar ruwa misali irin na River Thames da ke tsakiyar London, ai za ka gan shi a gine. Duk manyan magudanar ruwa da suke.
Wanda Wato tun ma kafin a yi gine-ginen an riga an tsara hanyoyin da ruwan za su bi.
Haka, eh, ƙwarai da gaske.
Haka. To Abdullahi Tanko ya kasai.
Saboda haka yana da sauƙi.
Na'am.
Amma a haka dai a ce yadda ruwa yake tafiya nan ka ce za ka iya yasa, gaskiya ba mu da wannan ƙarfin a ƙasashenmu, ƙananan ƙasashe na duniya.
Na'am, to Profesa, za mu sake dawowa gare ka zuwa nan gaba. Abdullahi Tanko ya kasai, a matsayinku na wato waɗanda ke ɓangaren hukumomi, sau da yawa kukan fito ne ku yi gargaɗi game da aukuwar ambaliya, musamman da aka gani a baya-bayan nan. To amma daga wannan gargaɗin babu wani abun da ake jin kuna yi. 'Yan Najeriya na cewa ku aikinku wai ya tsaya ne kawai a gargaɗin kaɗai, babu wani tartibin mataki?
To, salamu alaikum. Ina yawa manyan baƙi da aka gayyata, professors, marhaba da zuwa wannan tattaunawa da muke yi.
Na'am.
Da farko dai ina so in ce mutane ya kamata su sani a ita federal government, gwamnatin tarayya, ita ce take da hurumi akan NEMA, National Emergency Management Agency.
Eh, hukumar bada agajin gaggawa.
Jihohi kuma suna da hurumi akan SEMA. SEMA shine na jihohi. To akwai kuma LIMSI, Local Emergency Management Committee, wanda su kuma local government ne take da hurumi a kansu.
Ƙananan hukumomi.
To abin mamaki shine gwamnatin tarayya tana iyaka bakin ƙoƙarinta. Ko wannan meeting da aka yi kwanan nan na gwamnoni, National Economic Council, shugaban ƙasa ya ba da uzurin cewa kowace jiha a bata biliyan 3 ta yi maza maza ta yi shirye-shirye da za ta yi kafin ambaliyar ruwan nan ya kunno kai. Amma Allah cikin ikonsa ba mu ji jihohi da yawa sun yi huɓasa sun ga ƙoƙarin da ya kamata su yi ba. Sannan dole jihohi, gwamnatin jihohi na jiha su yi ƙoƙari su ware kuɗaɗe maƙudai wanda su a kuɗin local government a dinga cirewa a ga yadda za a yi maganin ibtila'i na ruwa. To amma abin da nake so gane shine, wallahi kaga NEMA da ni 7 ga watan nan muka tafi daga ofis ɗin shugaban ƙasa, aka sa na bi ita DG NEMA, Hajiya Zubaida Umar, muka tafi muka je muka yi sensitization akan mutane in ibtila'i ya zo na ruwa yaya za su yi. Aka kokkoya musu yadda za su yi da yadda an cire mutane daga ma yadda tun farko.
Za a kwashe mutane a ambaliyan ya zo a kai da su waje da yake da tudu. To amma jihohi su suke da ƙasa. Su ya kamata a ce sun keɓe waɗannan gurare da za a dinga aje mutane wanda ibtila'in ruwa ya zo ya cimma musu. Sannan da yadda za a koya mutane yadda mutum ruwa ya sha ruwa, yadda za a juya shi ta gefe kuɓi, yadda za a yi ruwan ya dinga ta fita har ya samu a dawo da shi cikin hayyacinsa. Abubuwa da yawa kuma nema ta je duk inda aka je muka yi wannan gabaki ɗaya jihohin nan 36, ba inda nema bata je ta yi wannan jan hankali ga mutane ba. Saboda an riga an yi harsashen cewa jihohi guda 33 a cikin 36 ambaliyar ruwa zai afka musu. Amma wallahi abin mamaki, gwamnoni gaskiya saboda Allah mutane sai suna tambayar me gwamnoni suke yi. Ba wanda muka ga a cikin kuɗin nan biliyan 3 da aka ba waccan shekara haka shugaban ƙasa ya ba da wannan kuɗi. Amma abin mamaki ba sa yunƙuri su ga cewa an kawo wato mafita ga al'umma da wannan abu yake shafa. So dole gwamnonin jiha sai sun ƙoƙari sun ƙarfafa su nasu SEMA ɗin na state da kuma na local government, because hoɓɓasa za a yi daga federal ɗin da state da local government a ga yadda za a ci ma wannan abu. Wato abu ne da duk sai an haɗu an gafa gwiwa za a yi a kowace level na gwamnati. Sannan kuma dole a yi enforcing, an tabbatar da cewa a yadda tsare-tsare na gini yake, mutane sai sun bi wannan doka, yadda magudanar ruwa take daban, inda mutane za su je su yi gine-gine daban. To duk wannan yana cikin wa'yan abubuwan da muke yi.
Adala Abdullahi Tanko ya kasai, duk da yake ka zargi gwamnatocin da ke ƙasa, wato jihohi da kuma matakan ƙananan hukumomi. Amma kuma ƙorafe-ƙorafen da ake a Najeriya shine akwai ma rashin haɗin kai tsakanin hukumomin ayyukan da suka danganci juna.
Na'am.
Misali hukumar kula da yanayi ta NIMET ɗin nan da kuma ta agajin gaggawa ta NEMA, kamar yadda ka zayyana tun da farko. Waɗanda ayyukan su ke da muhimmanci a irin waɗannan lokutan, kamar a gwamnatance me ɓangaren shugaban ƙasa ke yi na ganin ba a samun matsalolin nan haka da ke shafar rayukan mutane da ƙaddarorinsu?
Ai in dai magana ce ta federal government, su NIMET su ne suka fidda wannan hasashe cewa ga jihohin da za a yi ambaliya. To kaga ai mutaka idan babu jijituwa tsakanin su NIMET da NEMA, ai NEMA ba za ta tashi ba ta fara zagaye wa 'yan jihohi tana yi wa mutane sensitization, wato jawabi akan yadda za a kuɓuta idan wannan ambaliya ta faru. Saboda wannan jihohin da suka lissafa shi sa ita NEMA ta yi hubbasa ta tashi. Gine-ginen nan da ake yi akan magudanar ruwa su kansu ai hurumin jihohi ne. Amma sai ga mutum ya je ya
Wato abin da ya sa nake wannan tambayar shine ganin koke-koken da waɗanda ibtila'in nan kan shafa ke yi na yawan wato taimako haka misali ma da ake ba su, sai kaga ambaliya ta samu mutane ta yi barna mai yawa, kuma a zo ana raba taliya da ƙananan waɗansu abubuwa haka. Me za ka iya cewa?
To ai shine nake gaya maka, hurumin kashi 80 na cikin wannan taimako da za a yi na agaji abu ne da ya shafi jiha. Saboda local government ɗin ma a ƙarƙashin jiha take. So ita gwamnati za ta iyaka bakin ƙoƙarinta ta ba da katifu, ta ba da jacket jacket na wanda rigar ruwa da za a kuɓutar da mutane wanda ibtila'in ya same su. Amma dai maganar gaskiya shine fa gwamnoni za a dinga tambaya me suke yi ne. Jihohin nan duka kowace jiha an ba ta makudan kuɗi akan wace jiha ce muka gani an yi an samu wani tudu, an je an saka tent tent a jihohin nan, muga cewa eh da gaske sun tashi sun yi hoɓɓasa, ana tsammanin wannan ibtila'i zai faru, na haka sun riga sun shirya. Maganar sanitation shi kansa wani abu ne wanda akwai jihohin da duk wata na san ana yi, kamar Kano na ga duk wata ana yin sanitation saboda a buɗe magudanar ruwa.
Batun tsaftar muhalli kenan.
Amma wasu jihohin ba sa yi, so duka abu ne da sai an haɗa ƙarfe da ƙarfe a ga yadda za a ceci al'umma.
To za mu sake dawowa gare ka ya kasai. Profesa Awal Faruk, idan muka zo gare ka da farko, a shimfiɗa nan na yi bayanin cewa ambaliyar na da dangantaka da sauyin yanayi. Ko akwai wani abu haka da mutane a kan kansu za su iya yi na matakai, misali samar da waɗansu ramuka da muke gani a wasu wuraren wasu ƙasashe da ake haƙawa domin tare ruwa mai yawa, ta yadda kafin ambaliyar da ya ta yi ta'adi aƙalla dai akwai wani abu haka da aka yi na rage kaifinta?
Na'am, akwai abin da mutane za su iya yi da kansu, amma a tsarin yadda ake kula da ko harkar ambaliyar ruwa, Abu ne wanda ya shafi da gwamnati da al'umma da kuma sauran waɗanda suka dace a ce suna cikin al'amarin. Kaga na farko gwamnati ya kamata ta ba da, tunda yanzu Allah ya hora ilimi, ruwan saman nan ana iya kintatan yaushe zai zo, ana iya kintatan tsananin shi, sannan kuma ana iya gane da ina ne da ina ne. A taƙaice ma akwai hukuma mai zaman kanta wanda ake kira Nigerian Hydrological Agency, wanda su ne aka ɗora wa nauyin su yi, kuma daidai gwargwado sun yi nasu sun fitar. To babban abu shine wannan abin da suka fitar shi ƙididdigan ko abin da suka fitar da hasashen ya zama ya isa ga mutane. To amma tambayar da yake ta dogara ta abin nan ne akan su mutane me za su iya yi, wala abubuwa ne masu sauƙi amma ba su da shi ta wani ɓangaren. Na farko shine ka a toshe hanyar magudanar ruwa, ƙanana da manya. Muna da mummuna al'ada a ƙasanmu ta rashin kishin kai da rashin kishin abokan zama, a zo shara ma kaga a cikin magudanar ruwa ake zuba ta. Amma wanda ya fi komai mahimmanci, wanda shine ya fi nauyi, shine kar a je a zauna, ka a tsuguna inda ake sa ran za a iya samun ambaliyar ruwa.
Musamman idan ma hukumomi suka yi gargaɗi.
In hukumomi suka yi gargaɗi. Sannan kuma za ga a ƙasashen da suka ci gaba ma, inda gwamnati wataƙila cikin minti 1 ko minti 5 in aka koka za ta zo da sauri, za ka ga kusan duk anguwannin da suke da tunanin ko hasashen za su samu ambaliya, to suna yin kwamitoci na yadda za a sanar da mutane, in kuma ya faru ya za a taimaki kai, ya ma za a ma hana shi faruwa. Garuruwan ƙasashe irin na Turai wanda suka ci gaba suna yin wannan.
To amma wani zai iya cewa idan aka ga yanayin talauci a Najeriya da sauransu, hukumomin nan sai dai su fito kawai su yi gargaɗi, amma kuma ba ma sa samar da wuraren da za a sa tsugunan da mutane mutu, kuma ga halin da aka zo aka shiga ciki. Wannan wasu na ganin matsala ce fa gagaruma.
Eh, amma bala'in da mutane suke gani in suka samu ambaliya ai ya fi ga mutum ya zo ya tsuguna inda kusan akwai fa inda muka san a garuruwanmu irin nan Kaduna da Abuja, akwai wuraren da aka sani duk shekara sai an yi ambaliya. Amma mutane sun ƙi tashi kuma gwamnati ta ƙi matsa musu watakila. Da bala'in da za su gani gwamma su tashi su koma inda za a samu sauƙi, watakila da canjin rayuwa ne a hankali kuma a saba.
To tun da Profesa a kullum kuna cikin bincike ne, a ilmance waɗanne hanyoyi ne jama'a ke iya bi domin samun sauƙin wannan matsala ta ambaliya?
To samun sauƙi shine yadda na ce Allah ya hora ilimin yanzu, inda watakila babu tabbacin za a samu ambaliya ana iya sani. Bari in baka misali. Mummunan ambaliyan da ya faru a wannan shekara a watan Mayu, kusan ƙarshen shi ko 28 ko 29, wanda aka samu a take kusan mutum 700 aka rasa su, sannan aka rasa gidaje 4,000 a Makwa. A wannan shekarar ne To inda za mutum mutane za su koma su je su bincika sanarwar da ita wannan hukumar ta fitar ta harsashe, kusan an yi harsashen wannan abin zai faru.
aka dai cikin jihar
To haka na farko shine, sannan mu a binciken da muka yi, wala in ka bi mutane da yawa akan titi, kai har cikin manyan birane, har masu ilimi, wasu ma ba su san akwai hukumar ba, wasu sun san akwai ta amma ba su san me take yi ba, wanda suka san me take yi ba su kuma damu da su san wani irin hasashe aka yi ba. Hatta manoma wanda abin ya fi shafar su kai tsaye, za ka gaskiya ba a damu ba. Na haka dole mutane su ya zama akwai yadda na ce kwamitocin sa kai, wannan ƙungiyoyin sa kan da yadda aka rena suna da mahimmanci. Sannan kuma ya zama ana bibiyan al'amuran samun labarai na musamman abin da ya shafi rayuwa, tunda wannan ya shafi rayuwa da mutuwa ne, harkar
ambaliya.